Akwai abubuwan da suke faruwa, ko ma in ce suna kan faruwa. Na zo wajenki ne na roƙi gafara, ki yafe min idan na ɓata miki a zaman tare da muka yi. Sannan akwai wani abu da zai faru kwanan nan wanda ni kaɗai ne na bawa kaina sani. Ina so ki taya ni da addu'a.
Allah kuma ya tsare, Allah ya rufa asiri. Allah ya biya miki bukatunki na alkhairi.
Khalid, yanzu ni ne ma kama da mutumin da zaka je ka zubar da mutunci? In ban da iskancin banza, a ce fyaɗe fyaɗe, kuma ka rasa da yarinyar da zaka iskanci sai wannan kankano yarinyar, shekara ta nawa? 12, 13, 14, fyaɗe. To bari in gaya ma, wallahi tallahi, daga yanzu idan na ji ka sake aikata wani shirme irin wannan, wallahi ba zan sa hannuna ba. Kar ka ga cewar yanzu na ɗauki lauya ƙwararriya ta shiga maganar, kuma ta yi min alƙawarin maganar za ta mutu, kuma kuɗi aka bayar ba ƙanana ba, dan kawai kai da kare mutuncinka ni kuma mutunci na ya zube. To wallahi an gama daga yanzu, an gama daga yanzu. In ka ga dama you change, in ka ga dama ka ci gaba. Ni Allah ya mun sutura, kuma bi jahi Rasulullahi ba zan fallasa ba, kuma zan ta kallon ka da abu ɗaya ka sa ni na kaucewa hanya domin kawai na faranta ma rai, na ba da maƙudan kuɗi za a je a canja kalar zancen. Amma dan Allah, dan Allah ka kuma ka ga yadda za mu yi da kai. Ina roƙonka dan Allah dan Annabi ka sake wani abu makamancin wannan, kaga zan sa hannuna a ciki. Tashi ka fara.
Lafiya kika zo kika tsaya kaina? Ya ga aiki nake ba?
To malam mai da wukar. Ka daina kallo na, rufe idonka.
To. To, na rufe ido.
Gashi.
Allah soyayya. Juna biyu. Ka. Surayya, kin ga mai mun komi, Allah ya saka miki da alheri. Kin ji ko?
Amin ya Allah.
Ai barin tashi yanzu je in sanar da Hajiya.
Yanzu na ga dare ne. Sauran me kake yi?
Ni nake ciki.
Tun yanzu?
Eh.
Ai ka bari safiya yayi kafin ka tafi ko? Na ga yanzu dare yayi. Ka san hukuncin da na yanke? Ba zan ƙara zuwa kotu ba har sai Allah ya sauke ni lafiya, saboda na samu damar ba abin da ke cikin na kulawa.
Gaskiya na ji daɗin wannan magana kika faɗa. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya albarkaci abin da kike ɗauke da shi. Na yanke shawara akan maganar Surayya. Yasmin, na rasa yadda za a samu wanda zai kula da ita. To ina ganin ya kyamar sauƙi kula da ita.
Najib, ba mu yi haka da kai ba. Ba mu yi haka da kai ba idan na haihu zan daina zuwa aiki. Wannan maganar ma bata taso ba, ka ajiye ta kawai a gefe guda.
Saboda zaki faɗa. Kowace mace ita take zama a gida ta kula da mijinta da kuma ƴaƴan da ta haifa. Daga yanzu abin da na yanke shi ne za ki zauna a gida ki ci gaba da kula da ɗanki da kuma sauran ɗawainiyar gida.
Haba. Wai what the hell is wrong with you ne? Kawai a ce kamar ka ka zauna kawai a ce mace tana juya ka. To billahi lazi barin baka shawara ko duk abin da za ta ce ma ka yi ka yadda. Duk abin da ta ce ka yi kawai ka ce ba za ka yi ba. So what? Be a man, mutumina. Haba da Allah. Oh. Haka ne? To kaga tun da haka ne ko? Idan kai an gaya ma gaskiya ba za ka ci ba, idan mutane irin ba su gaya ma ba za ka ci ba, to fine and good. Ka je ka zauna da matarka ta ringa juya ka kamar tubani.
Surayya. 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 Surayya, wannan rayuwa ta ishe. Na gaji da yawan daga ina kike?
Daga aiki nake mana.
Daga aiki ko yawon ki na banza? Kowane lokaci sai kin gama yawon banza ki sanar ki zo kina ce mun daga aiki kike? Kin ga ni fa na kasa gane inda kika sa gaba, na kasa gane inda kika dosa. Kin ji ko?
Ba ni ya kamata ka wannan tambayar ba. Kai ya kamata na yi wa. Ni na rasa takamaiman inda ka dosa, Najib. Na rasa me nufinka, na rasa me nufinka a kaina. Amma fa ina so in gaya maka, wallahi ba zan ajiye aiki na ba.
Ko? Cikin biyu za a yi ɗaya kenan. Ko ki zaɓi aiki ko kuma ki zaɓi zaman auren. Wannan shine hukuncin da na yanke. Wato satin ta ɗaya kenan da fara aiki. Amma adadin clients da take da su ni ban ma sani ba. Ai al'amarin na nata yana ɗaure min kai. Amma ban ta san wata ba ta san wata ba.
Wai ka san matsalar ka ko Najib? Kuri. Sai kai ta faɗan magana ta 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 kamar idan ka je za ka yi wani abin arziki a can. Amma I'm sure idan ka je ba abin da za ka yi. I'm sure about that.
Yanzu kai a tunaninka kenan ƙarya nake ko?
Oh, kai haƙuri. Ni dai I've said my own. Na faɗi yana alright. Allah ya sauke.
It's alright. Ba damuwa tunda ka ɗauka ƙarya nake kaji.
Bari ni ma in kira madan dina ta gama girki.
Wani hukunci kika yanke akan magana? Auren ko kuma aikin?
Najib, me yasa kake neman fitina da ni? Eh, me yasa kake so ka matsa wa rayuwata? Kada fa saboda ina ƙasan ka ɗauka cewa bani da 'yancin kaina. Ina da right in zan kai ka ƙara domin kana neman karya alƙawarin da ke tsakanina da kai.
Ko biki faɗi wannan ba, na san cewa ke lauya ce kuma 'yar boko. Amma ki sani babu abin da zai sa in canza ra'ayina akan wannan da na faɗa. Aiki ko aure, wanne kika zaɓa? Tambayar ki nake. Tafiya kika zaɓa? Tun da tafiya kika zaɓa, sai ki aje min 'yata, kin ji ko? Sai ki aje min 'yata saboda ba zan yarda ki ɗauki 'yata ki tafi da ita ki je ki koya mata mummunan halinki na san abin duniya ba, ko kuma wata ran ta girma a goranta mata agolanci ko kuma a ce ma bata da uba.
Wani tanadi kai mata? Na san dai baka da wata mata.
Babu wanda zaka je ka kawai Yasmin. Kuma karfa ka manta, Yasmin yarinya karama ce, waye zai bata kulawa?
Ke wani tanadi kika yi? Kina da wani tanadi ne? Banda neman abin duniya, banda aikin ki, me ya dame ki? Ki bar min yata, zan kula da ita. Ai ina da mahaifiya wata mutuwa ko?
Najib, me yasa ka daina sona ne? Me ya kawo wannan wulakancin? Inda a ce baka je makaranta ba, sai in ce jahilci ne yasa kake haka. Kuma da abin da karanta ba law ba ne, sai in ce rashin sanin shari'a ne yasa kake waɗannan abubuwan. To amma waɗannan abubuwan da kake shine kina mun cewa neman rigima kake da ni. Kana so ka tona mana asiri ne, duniya ta gane cewa baƙin ciki ne yasa kake so ka rabu da uwar ƴarka.
Ba ni yata. Zan kula da ita. Kin ji ko?
Ga ƴarka nan na baka. Ba zan tona maka asiri ba. Ba zan kuma tona kaina asiri ba. Amma abin da nake so da kai, ka samu uwar da za ta bata kulawa kamar yadda zan bata kulawa.
Yasmin, na raba ki da wadda za ta kula da ki. Na haɗa ki da muguwa wadda ta cutar da ki. Surayya.
Me na miki? Me na miki ke so ki kashe ni? Me yasa kika sa aka kawo ni nan?
Khalid, ni kake tambaya me kai min nake son na kashe ka? Lallai baka da kunya. Ka san wace ce ni kuwa?
A'a.
Ka sani ba? Khalid kenan. Ni ce mahaifiyar Yasmin. Khalid. Kai da a tunaninka, Khalid, ka ci banza? Kai da a tunaninka na tsaya maka ne bayan na san duk abubuwan da suke faruwa? Ko me tunaninka ya baka? A lokacin na tabbatar ma da yayanka cewa na fi son ka fito daga hannun hukuma don ina da wata manufa tawa ne. So bari na gaya maka, Khalid. Sai na ɗaukan sa a kanka, Khalid, kamar yadda ka haɗu kai da abokinka kuka azabtar min da 'yata har kai ta lahira.
Ki haƙuri, ki yafe min dan Allah.
Na yi haƙuri na yafe maka. Ka san abin da kake faɗi ko, Khalid? Ina gatan naka yake? Ina yayan naka da yake ikirarin cewa ya fi ƙarfin hukuma? To yau ni ce hukumar da zan ɗauki fansa a kanka, Khalid. To ai in ya san wata, bai san wata ba. Yau ne zan ɗau fansa da kaina a kanka. Ba don azaba da wuta a musulunci bai da kyau ba, to da na yi maka azaba da wuta. Babu wani wanda ya isa ya ba azaba da wuta sai Allah ya misali.
Dan baka da wani amfani banda in ƙone kan ƙone banza. Yau zan raba ka da abin da kuke cin zarafin 'ya'yan mutane waɗanda ba su da hakkin kuke zalunta su. Na gani idan za ka ci gaba da rayuwa zai zama lesson akan masu waɗanda zai zama lesson akan masu irin wannan rayuwa. Idan ma har ka iya rayuwa, to kai da wata 'ya mace sai dai ka da kai nesa.
Ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri.